وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Za mu kwana akwai tambaya ko wani ƙarin bayani sai a yi insha Allah. Wa alaikum assalam.
Dangane da maganan muƙabalan, na ji firan da suka yi da kwamishina ɗin, ya ce lallai ba wai muƙabala za a yi da shi ba. A da a wannan da yake shi zai kare.
Ai muƙabalar kenan.
Yawwa, ba wai za a ɗauko wasu masail ne na baya da ya yi ba, a'a, waɗannan abubuwan da ake tuhumar shi a kai su ne. An ce an ba shi dama duk wani littafi in zai yiwu a kori kura ne ma na hujjoji, an ba shi dama ya kwaso. Za a fara ƙarfe 9 ya ce zuwa ƙarfe 1. In ba a gama ba za a dawo a dasa zuwa ƙarfe 4.
Duk abin da za a yi dai an karkare lokacin insha In ma ba a gama ba, ba damuwa, ai sati ana yi.
Yawwa. Sannan kuma an gama.
Dan mun ga yadda Alƙasim Hotoro ya je same shi. Yana da matsaloli fiye da guda 100 da yake da tuhuma a kansu.
17.
Eh?
117.
Da 117, eh. Amma tun da ya makale a matsalar farko har aka gama zaman ya ƙi yadda a matsa. Kuma daga nan bai sake yadda an zauna da shi. To kaga kar a ce za a iyakance ma abin lokaci. Ko kuma da yake gwamnati tana da wannan ƙarfi da fawon, ai irin walan kilon da ya riƙa yi a can, a nan wurin ba za a ba shi wannan damar ba. Amsa ce zai riƙa bayarwa kai tsaye. Eh, amsa ce zai riƙa bayarwa kai tsaye. A ɗauko hadisan da ya riƙa magana a kansu, a kunna mishi ya ji fassarar da ya musu. Sai a tambaye shi, kana nan akan wannan fassarar? Eh, sai a ce to a ɗauko mana inda aka rubuta idan aka ce aradat nafsa halin nabi sallallahu alaihi wasallama, ka nuna mana inda aka ce ta zo tana farfasa. An gane?
Na'am.
A ɗauko hadisi da ya ce wai an mai da annabi sallallahu alaihi wasallama kamar wani bamaguji. Sai ya faɗi inda aka rubuta wannan. Ba shi da tsari. Ba wai annabi sallallahu alaihi wasallam bai da tsari na gudanar da iyalansa, kamar wani bunsuru haka yake rayuwa tsakaninsu. Har ma ya riƙa sa wasu matan nashi a ciki su riƙa ɗura wa wasu matan shi zagi, shi ma yana taya su. Sai a ce to nuna inda aka rubuta haka. Ni abin da nake so a yi ke. Allah ya sa a wannan gabar idan Alƙasim Hotoro kaɗai da irin su Malam Musa Asadus Sunnah, su Malam Abubakar Baban Gwale sun tasa shi yana ta zufa yana shan ruwa da hagu. Eh? Wallahi. Eh?
Ya ce ya sha maganin mura.
Wai ya sha maganin mura ne, ya wuce na kafewa. A'a. Ka san za a yi zaman me ya kai ka sha? Wa magungunan mura akwai irin su loratidine ɗin nan da za ka sha baka ma san ka sha ba, kuma Allah ya baka lafiya. Sai ka sha wanda zai riƙa kafar maka da yawo, za a yi wannan zaman?
Bai sa shi bacci ba.
Ko bai sa ka bacci ba? A ga ai akwai alamar tambaya ko? Ƙarya yake yi. Wuya ce kawai ya fahimci dai an gane halin da yake ciki sai nemi ya goce. To idan irin su Malam Alƙasim, irin su Malam Musa Asadus Sunnah sun tasa shi gaba yayi irin wannan, ka gaya mun aka sami irin su Rijiyar Hadisi. Eh?
No.
Idan aka sami malaman malaman su Alƙasim, kuma wallahi muna ba da shawara a kira wakilci daga ko'ina, wannan al'amari na musulunci.
Ai an gayyato sarkin musulmi ma.
Alhamdulillah.
Ai da sarkin musulmi.
Zai zo wurin.
Sauran wasu sarakuna.
Eh? A fada za a yi?
A fada za a yi.
Allahu akbar, dama haka yake so.
Sannan kuma
Allah ya karɓi addu'an shi.
Dama kuma shi yana so ya yi da Rijiyar Lemu.
Yana son ya yi da Rijiyar Lemu, yana ganin tuwon su shanye saboda ya ki kula shi.
Mm.
Wannan kamar Malam Alƙasim aka sa da wasu malamai biyu.
Shi malam
Mm.
An ce dai a tura ne da zuwa ran Laraba za
Na kamar an sa.
An dai sa alƙalai.
su tura da.
Eh, amma maganar malamai ba a tantance ba. Na ji bayanin da Malam Abubakar Baban Gwale ya faɗa. Ya ce duk wani abu in ba gwamnati aka ji ta sanar officially ba, to kar a yi regarding ɗin shi.
Eh, gaskiya.
Lalle ɗan jaridan shi ma yana ta mai tambayoyi kamar wasu malamai ne, tun da ka ce a iyakance, ya ce eh,
A disregarding ɗin shi.
Ai kuma a ɓoye.
waɗanda za su tambaye shi za su yi muƙabalan da shi. Shi ai shi kaɗai ya yi wannan da'awan. Don haka shi kaɗai zai zo ya kare abin da yake kai, ba wani wanda zai taya shi.
Ni wan shi ma ya rako shi.
Duka sun bi bara.
A wan shi Musa Alƙasiyuni da yake ba shi kariya ba.
Kariya yanzu.
Eh, ya rako shi su zo tare ya taya shi.
Ai ya ce to shi ɗaya ya ce ya karɓi takarda ba komai, ya nuna ya ji daɗi, to Allah shi kai mu.
Kuma ka ji wani abu na kai, raba kanka da ɗan siyasa. Sun zauna sun karanci mutumin nan da kyau.
Sosai.
Da ya kai mishi takardan, sai da aka fito ƙofar ɗaki ya miƙa mishi hannu da hannu aka ɗauki hoto.
Eh. Hotuna ƙwarai kuwa.
Kan ma a zo a ce
Saboda zai iya ƙarya ya ce.
Zai ce ba a bashi ba.
Mm.
Sai dama haka ya ce, dama ya ce an wakilta shi ne zai ba shi haɗin don kada ya ce ba a kawo mai ba.
Eh? Eh. Kar ƙwarai da gaske.
Gaskiyar shi kuma shi ne ya ce zai
Kar ma ya zo ya ce ai shi kawai ƙila ma an jefa takardar ne ta windo shi bai gani ba.
Eh.
To duk an yanke wannan hanzari da uzuri. Yanzu dai ran Lahadi.
Insha Allah.
Ba zai waske.
Na?
Yanzu ba zai waske.
Wane shi? Wannan fa abin da ya roƙa ne aka yi mishi.
Mm.
Ya ce wannan shi ne adalcin da za a yi mishi.
Ƙwarai.
To an karɓa, za a yi, an yi mishi adalci. Sai kuma ya ce baya so. To in har bai karɓi wannan ba, me yake so a yi mishi?
Hukunci.
Eh?
Hukunci. Kai shi gidan gyaran hali.
Ai abin da ya kamata kenan. A duba ƙwaƙwalwan shi, in akwai wani abu na hauka-hauka a kai shi gidan gyaran hali. Wallahi.
Ai abin da wani ɗan jarida ya ce, a mai girma gwamna ba haɗin faɗa ba. Tun da burkin Malam Zuƙi ya shanye. Don Allah a kai shi kusa da su Zakzaky ya je ya koyo darasi ya san yadda rayuwa take.
Wallahi tallahi maganar kenan. Ku gane jama'a. A duba ƙwaƙwalwan shi, in akwai wani abu na taɓuwa, to wannan ya iya fakewa da wannan ya samu uzuri da hanzari. An gane?
Mm.
Amma in aka ji ƙwaƙwalwar shi lafiya lau, a to ba gidan gyaran hali za a kai shi ba, hukunci za a yi mishi.
Lallai.
Tsakani da Allah.
Dr. Ahmad Bamba ya ce a raba shi da jama'a.
Eh?
Ya ce a raba, ko ya ce ya tuba a raba shi da jama'a.
Ko ya ce ya tuba ya gane.
Mm. Mm. Hana shi karantarwa.
Ƙwarai da gaske, wannan ita ce gaskiyar magana. Gaskiyar magana. Domin mutum ne jashi'a, mahaɗami, makwaɗaici, ga cika baki da kamban kai.
Mm.
Kai wuce gaba.
Ya ce wai duk Ibnu ibnun nan ya lakace musu hanci. Wai Ibnu Taymiyya bai isa da shi ba.
Ibn Hajar.
Ibnu Al-Qayyim bai isa ba, Ibnu Hajar, Ibnu Kathir.
Kai.
Duk waɗannan inda a zamani shi suka zo, in ya niƙe su sai an daina jin ɗuriyarsu.
Kartan ƙasa.
Ya zo yana ya a wani episode da ya dira a kan Dr. Bashir Aliyu Umar. Yake cewa wai da aka zo wai maganan hadisin ma kuna dai ji. Ya je ya yi digiri uku a Madina, digirin banza, na nuna shi jahili ne, bai ma san wai bai iya jan baƙin ba.
Bai da tarbiyya.
Wai Dr. Bashir bai iya jan baƙin hadisi ba. Ku gane jama'a, wai Dr. Bashir Aliyu bai iya jan hadisi ba.
Ya tara jahilai malam, shi sa yake faɗa.
Eh, ya yi harɗe. Ya ce kuna dai ji hadisin ma bai iya jan hadisin ba. Sai da na nuna mishi na gyara mishi yadda ake jan hadisin. Wai duk wanda ya isa ya zo ya tattauna da shi, wallahi in ya niƙe mutum, almajiran shi ma sai sun riƙa ɓuya a hanya in sun fito ba shi ba.
Saboda abin kunya da suka yi. Yanzu dai duk ta ƙare. Muna son mu ga wannan hazaƙan da zalaƙan da zaƙewan a wurin wancan muƙabala. Allah ka taimaki addininka da duk mai son ya taimaki addininka. Ya Allah, duk mai son ya tozarta addininka ya kunyata shi, ya Allah, shi ka kunyata shi kafin ya kunyata addininka.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.